Idan ana ɓarna a cikin ƙasa, malamai ko malamin addini ya yi shiru ya ƙi magana, to tsinuwar Allah ta sauka a kan shi, tsinuwar mala'iku ta sauka a kan shi, tsinuwar mutane ma ta sauka a kan shi. Ina so ne in nuna mana Najeriyan nan gaba ɗaya tamu ce, kuma mallakarta muka yi a matsayin gado, da mu musulmin da ke cikinta, da kiristocin da ke cikinta, da fegan ma waɗanda ba su da addini, ƙasar duk gaba ɗaya tamu ce. Saboda haka da mu musulmi da ke ƙasar, da kiristocin da ke ƙasar, ba ya halatta mu zauna mu zura ido mu bari ƙasar ta ɓaci ko ta lalace. To domin idan muka bari aka ɓata ƙasar ko aka lalata ƙasar, gaba ɗayanmu ne za mu wahala, ba wani ɓangare ba ne zai wahala. Na biyu, da mu talakawan da ke Najeriya da masu mulkinmu a yau, tun daga kan shugaban ƙasa da ministocinsa, tun daga kan gwamnoni da kwamishinoninsa, har zuwa kan ciyamomin lokal gamman da kansilolinsu. To idan mu talakawa muka zirawa masu mulki ido, aka ɓata ƙasar aka lalata ta, muka kame bakinmu, muka yi shiru, muka ƙi cewa komai. To idan ƙasar ta lalace ko ta wargaje, to duk gaba ɗaya ne za mu wahala, da mu talakawan da su masu mulkin. Hakanan akwai malaman addini ɓangaren musulmi, akwai malaman addinin ɓangaren kiristoci. Duka a ɓangarorin nan da na faɗi, akwai malamai masu faɗa a ji a ɓangaren malaman musulunci, akwai malamai masu faɗa a ji a ɓangaren kiristoci. To su ma wa'innan ɓangarori haramun ne gare su su zauna su yi shiru, su kame bakunansu, ba su yi magana ba. Na gani a wani littafi na Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ce, "Idza zahara al-fasadu fil ardi wa sakata al-alimu alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'i." Idan ana ɓarna a cikin ƙasa, malamai ko malamin addini ya yi shiru ya ƙi magana, to tsinuwar Allah ta sauka a kan shi, tsinuwar mala'iku ta sauka a kan shi, tsinuwar mutane ma ta sauka a kan shi. Wannan yake nuna mana wajibi ne a fito a yi magana a kan halin da ƙasar nan ta faɗa. Ya ku iyayenmu, shugabanninmu a yau, wasunku Allah ya ɗora maku shugabanci a kan mu, kuna majalisar dattijai a ƙasar nan. In an ce ga 'yan majalisar dattijai, su ne suke making policy a ƙasa, su suke zaunawa su yi tsare-tsaren ƙa'idoji da dokoki a ƙasar baki ɗaya. Wasunku Allah ya sa kuna majalisar wakilai, inda ake kira House of Rep, kuma da ku ake haɗuwa a zauna a tattauna me za a tsara ma Najeriya. To ya ku wa'innan iyaye masu albarka, tare da gwamnoni a jihohi wa'inda suke zaɓaɓɓu, wa'inda aka zaɓo suna jagorantar jihohi a Najeriya baki ɗaya. To ina kiran ku kira irin na girmamawa, don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, don son da Allah ya wajabta mana Mu yi ma annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙonku don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku zauna, ku haɗa kai, ku dawo da arewacin ƙasar nan ko ƙasar nan ma gaba ɗaya akan turba.